Zabuwa, Bici Badime, ina zuwa ne Bici Badime lamba ɗan zabuwa. Kurna babban layi, kurna rijiyar lemo, kurna tudun bojuwa, kurna babban layi, kurna makaranta, ina zuwa ne Hajjaju.
Mata Zalla.
Ba fasinja, Hajiya ina zuwa sabon titi ma. Kuzo, kuzo. Kai baka ga me aka rubuta a motar ba? Baka ga me aka rubuta a motar ba? Baka ga an sa mata zalla ba?
Ba a rabu ba boko yaƙi da jahilci ne. Malamin mu kuma in ya rubuta mana a baro Allah take ta zo gaban mu ta tsaya ta ce ni ce a kin ga ba zan iya wannan karatun ba.
Ga motar maza zalla can. Wannan mata ne zalla.
Au.
People aren't always going to be there for you. That is why you need to learn to handle things on your own.
A'a ni ba ni da kuɗi ne a baleji zan ɗau.
Mata Zalla.
In yi faci, yaya ta yi faci.
Ni ba zan yi wannan dogon jiran ba. Ba ni kuɗi na kawai. Haba Hajiya, ki haƙuri mana abinda an kusa sauran loti ɗaya kawai ya rage.
Straight from the archive of Jamaje Productions, Mata Zalla.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma ki kira dan Asabe ko za a samu kuɗi a hannun shi.
Dan Asabe? Baka kawo mana kuɗi ba, kuma sannan ka zo ka ce in baka kuɗi?
Amma ni wallahi ban yadda da abin da ya faɗa ba.
Sabilillahi baka ba su kuma karɓo musu.
Kawai saboda na fi su fita ne shine na fice da su kawai.
When you're down and helpless, you must learn to carry the universe or be crushed by it. Mata Zalla.
Ke me ya fara haka ke nishi kina abu babu sallama kina ya mace yar musulma.
Dan Asabe ne je bige wani a mota kuma an ce min yaron ya mutu.
Dan Asabe? Shine inna lillahi wa inna.
When you expect more from yourself than others, Mata Zalla. When you shun where the path may lead you to where there is no path to leave a trail, Mata Zalla.
Zan fita.
Au kai yanzu nufin ka in zama bare a cikin yan uwa da abokan arziki? Ai ko wallahi ba za ta sabu ba.
Kare ma da ranarsa.
Ai kuwa sosai ma.
Mata Zalla. Executive Producer, Jammaje Productions. Produced by Suleiman Garba Costume.
Tun da su wannan kalamomin kike ta maimaitawa, kin ki faɗa min abin da ya faru. Fushi da linzami mara harshe ba sa haɗuwa wuri ɗaya.
And directed by the Iron Lady, Muhibbat Abdul Salam Giggs. Mata Zalla. Don't be left out.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha! Amina, wannan wani irin baƙin rashin imani ne? Yarinya tana ƙaraji ba ta da lafiya, amma ba za ki iya ba ta agajin gaggawa ba?
Ni fa wayata ma na fito nema.
Wayar ki ke nema. Ha! Sannu, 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 me ke damun ki?
Cikina da kaina da bayana.
Cikinki da kanki? Me kika ci? Me yarinyar nan ta ci ne?
Ina wani irin kazanta ne, da Allah ka fita da ita. Ta bi ta mai da gida sai ka ce gidan kaza.
Mu je asibiti, mu je, mu je, mu je, mu je.
Cikina! Cikina!
Kazanta.
Likita, ka ga fa halin da yarinyar nan take ciki.
Sannu. Sannu, ya jiki? Ina ne yake miki ciwo yanzu? So abin da ya dace za mu tura ta gwaji na gaggawa ko? So whatever outcome na result ɗin, sai mu ga abin da ya dace. Insha Allah sai mu samu da lafiya. Mu je. Sannu.
Sannu kin ji? Sannu to yi bacci. Amina, wai kina nufin ki gaya min rashin kirkinki har ya tashi daga abin da kike min ya koma kan ƴar ƙanƙanuwar yarinyar da bata san hawa ba, bata san sauka ba? Lalle baki da imani.
Kaga, kakka kara danganta halayya na da irin naka. Da kana da imani da baka bar 'yar taka tana kwance ba lafiya ba tare da ka sani ba.
Maganar rashin imani kike yi tsakanin ni da ke? Da ba ni da imani za ki zauna ki ware kafa ki bararraje kina abin da kika ga dama a cikin gidan nan? Da kuma kin yi kyan gani kamar haka? Amma ai duk ba kya gani saboda baƙin rashin kyan halinki.
Ai wallahi tallahi kai kanka ka san nafi ƙarfin gori. Ko a talauci ka ɗauko ni. Kuma idan maganan arziki ne sai dai ka ba da labarin ubana.
Ok, to labarin rashin mutunci fa. Ki sani, ba na tanka miki akan duk irin abubuwan da kike min a cikin gidan nan. Yau ɗin ma da kika gani, na yi magana akan baiwar Allah na ƴar ƙanƙanuwar yarinyar nan za ta mutu, kin kasa ɗaukar mataki a kanta. Shi yasa ne magana. Amma Ki kula ku kuma hankalta. Zan ɗau mummunan hukunci a kanki nan gaba.
Hukunci ya wuce wanda ka fara gani a gidan nan? Kuma bari in gaya maka, baka ga komai ba har yanzu. Dalilin zamana a gidan nan ma ina jiran na ga makomarka.
Kai?
Mu je zuwa. Kuma wallahi zan shiga ɗaki na je na kwanta idan yarinyar nan ta mutu ka kuskura ka taɓan ƙofa, wallahi sai na ji dalili. Ka dai ji na rantse ko?
Sannu, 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 sannu. Yawa.
Za ta iya shigowa kuma yanzu. Allah ya ƙara sauƙi.
Dala ina likita.
Ya fita yanzu amma ba zai jima ba dan lokacin tashi ne. Cikin nasa ne?
Wannan sai ƙara bani tsoro yake wallahi.
Me ke damun ta?
Mu ba mu san me ke damunta ba. Kuma na kira wayar da ta a kashe.
Ya fita yanzu amma ka je ofis ɗinsa ka buɗe maka.
Kun fito min da harshen ki mu gani? Mahmud, a bincike da na yi game da issue na wannan yarinyar, akwai al'amura masu rikitarwa.
Wai Bello, ka manta ni ne? Ko kana shakku akan maganganuna ne? Na ce da kai a binciko min me ke damun yarinyar nan. Duk abin da ake so na maganar kuɗi zan yi amfani da shi in kashe domin a sama mata lafiya.
Mahmud, a issue na lafiya ba ko da yaushe kuɗi suke tasiri ba. Ina so in gaya ma a gano bakin zaren ciwon shine rabin magani. Wannan yarinyar ina tunani a cikin gwaje-gwaje zan mata gwaji na ciki. Tabbas dole in mata shi.
Ba likita, wannan wace irin magana ce likita? Yaya za ka danganta wannan yarinya ilmi tsitsiya da ciki? Haba dan Allah.
Ina so ka riƙe wannan kwalba. Ku shiga banɗaki gashi nan ka ɗauko min fitsarin yarinyar nan ka bani shi. Riƙe.
Lafiya?
Mahmud, ba lafiya ba, ka tashi mana. Mahmud, me ya samu Suwaiba?
Babu abin da ya same ta. Kuma me ya ruwanki ma da ita?
Na ga abin da ba za ka so na gani ba, kuma ya shafe ni. Mahmud, Suwaiba ciki ne da aka yi.
Wannan zancen banza ne, ƙarya ne kuma almara ce.
Me wannan? Menene wannan, Mahmud? Karɓa mana ka gani da kyau, meye wannan?
A ina kika samu wannan takardar? Ƙaddara ce takan zo wa mutum a duk yadda ta ga damar zuwa ko bai shirya ba. Ko ma me yayi ruwanki? Tunda baki sa baki ba kin ce babu ruwanki, ki ban maganan nan mana.
Wallahi baka isa ba, ba zan ɗaga kafata daga nan wajen ba sai ka gaya min ta ya aka yi Suwaiba ta samu ciki.
Ni kuma ba zan gaya miki ba domin baki da hurumin da zaki ce dole sai kin sani. Ni dai kan ba zan gaya miki ba.
To zan fice maka daga gidan nan don wallahi ba zan zauna da wannan bala'in ba, kuma sai ka biyo ni da takardata.
Amina, kada ki bari ki ɗauki wannan al'amarin a wata dama da kika daɗe kina so ki same ta. Ke kin fi kowa sanin cewar wannan al'amarin bai shafe ki ba.
To ya za ka ce bai shafe ni ba? Maganan ciki fa ake anan, ko a ruwa ta sha? Eh? Mahmud, waye cikin Suwai ba tambayan ka nake. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mahmud, wai ya ka dage sai ka zubar min da mutunci bayan na yi duk abin da zan yi ka sake ni kaki. Kuma dole sai na zauna a gidanka ka zubar min da mutunci, Mahmud? Sai yanzu na gane ka. Na tabbata akwai wani shiri da ka ɓoye, sai ka tozarta ni rana tsaka za ka rabu da ni.
Amina, kin sani ba ni da niyyar rabuwa da ke. Ke ce kike neman hanyar da za ki rabu da ni.
Mahmud, bakka da gaskiya wallahi.
Amina, Amina, Amina. Ta har yanzu fa ni ina nan akan bakana. Kuma idan muka duba fa ina ganin ita ce mafita kawai a zubar da cikin yarinyar nan. Idan aka zubar da cikin wannan yarinyar zai zama mana murfi wanda zai toshe mana duk wata kafa da asirin ma ko kuma asirin mu zai iya tonuwa.
What? Mahmud, me yasa kake irin wannan magana? Na daɗe ina gaya ma cewa ka cire wannan magana zubar da ciki daga ranka. Haba Mahmud, kana magana wani lokacin kamar ƙaramin yaro. Ba ta hanyar da za a ba iya zubar da ciki daga jikin ƙaramar yarinya irin wannan. Yarinya ƙarama kamar wannan ka zubar mata da ciki za ta iya rasuwa, za ta iya rasa ranta. To ka ƙaddara ma mun sha a duniya za mu da Ubangiji. Ka daina irin wannan maganar. Gaskiya ba hankali a cikin wannan maganar da kake, ba zai yiwu ba. Ka manta da wannan maganar, ka ɗauki wata kawai.
Hai!
Mu dai mu dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji zai kawo mana ɗauki da izinin Ubangiji. Hai! Hai!
Layin marigayi Alhaji Sani Alkali.
Wani gida kenan?
Abba, ban san gidan ba.
To amma haka kurun ba gaira babu dalili ba wata halaka. Ku ɗauko yarinya ku kawo ta cikin gida ku zauna da ita har ta yi watanni tana tare da ke ba halakar komai tsakaninku. Kuma ni baki iya kika gaya min ba saboda tsabar rashin hankali.
Abba, ban da masaniya ya ɗauko ta. Kawai wayan gari ne na ganta a cikin gidan. A lokacin bai mun magana, kuma ban da ‘yancin faɗin ra'ayina a gidan kamar ba matarsa ba.
Ina Mahmud yake yanzu?
Abba ya fita. Fitan da ya ne tsoro ya kama ni shine na taho gida.
Kin tabbata da abubuwan da yake gaya min gaskiya ne?
Wallahi gaskiya nake gaya maka, kuma da kyakkyawar zuciya na je na karɓi yarinyar nan. Duk wanda ya reni ya mace sannan kuma ya ilmantar da ita, to tamkar ya ilmantar da al'umma ne. Wannan ladan da ke kwaɗayi. Sannan kuma in raba yarinyar nan daga cikin halin ƙaƙanikayi da wahala da take ciki.
Subhanallah. Sannu baki ciwo ba ko?
Ni na ga kaman an haka.
Da alama kuma ba ta ji ciwo ba, ka gani?
Kai, Allah sarki, sannu, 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 sannu.
Subhanallah. Inna lillahi.
Allah sarki, baki ji ciwo ba?
A bata ji ciwo ba wallahi.
Alhamdulillah. Ba inda yake miki ciwo? Kai, lamarin yarinyar nan ya ban tsoro fa. Yarinya ta fito a burkice yadda ka san an biyo ta.
Ni ma na ganta kaman an koro ta.
Ashe duk kun gani.
Allah wallahi.
Allah sarki. Ba gidan ciwo ba ko? Da Allah ko wanda ya san gidansu ne?
Eh, na sani.
Ina ne?
Ɗan nan baya ce.
Nan baya?
Da Allah to mu je ka raka ni gidan nasu. Dan tashi kin ji? Za ku tsaya, ku tsaya tukuna. Dan tashi mu ga.
Za ki tafiya ko? Za ki tafiya?
Tsaya, kaka, kaka a hankali.
Za ki tafiya?
Dan sauka ƙasa, kaka mu gani.
A riƙe roban, riƙe roban.
Kaka, yawa to.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Barka dai.
Malam.
Na gajiya.
A'a. Suwai ba lafiya? Ke da kika shirya tsaf zaki tafi makaranta kafin na fita? Ya kuma na ganki a nan?
Anti Abi na ta cire kayan jan ɗebo mata ruwa.
Ruwa?
To, ban Allah haka na fito ina cikin mota. Wallahi kwatsam sai na ga yarinyar nan ta taho. Ta dirfafo motar nan. Ina hon, ina hon, amma ina bata ji ba. Wannan yarinya yadda ka san ta zaɓi mutuwa da rayuwar da take ciki. Wallahi haka dai mota ta tattaɓa ta, Allah ya so bata ji ciwo ba, sai na ce tabbas ni a nuna min gidansu, muka zo sai aka ce da mu mu jira ka yanzu zaka dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya yabi za ta shiga aljanna kuwa? Anya yabi za ta shiga aljanna kuwa? A'a.
Ta me ɗakin ka ce?
Ni ɗaki na ce. Wallahi nake gaya maka masifar yabi shi ya koro yarinyar na har ta je ta gama da wannan hardari. Na gode.
A ba komai, dan Allah ka dan Allah a duk ci gaba da kula da ita.
Na gode. Allah ya albarka.
Dan Allah Suwai ba. Dan Allah, kin ji? Ba komai, ba komai wallahi, na gode malam.
Allah ya albarka. Na gode, amma dai bata ji ciwo ba ko?
A bata ciwo ba. Eh, bata ciwo ba. Da Allah a kula da ita. Dan Allah malam a kula a kula da yarinyar nan, a kula da ita dan Allah, a kula da ita.
Na gode fa. Na gode. Allah ya albarka. Na gode.
Munafuka, sai kin ci ubanki a gidan nan. Wallahi yau sai na ci ubanki a gidan nan. Banda rashin mutunci, aiken ta fa na yi, ki dawo ki ce min kin gaji kuma ki faso min bokitin tsaba bakin ciki.
Haba yabi. Haba yabi. Ki ji tsoron Allah. Yanzu ana ta zuwa makaranta kika yi. A gaba na fa yarinyar nan ta ɗebo ruwan da za mu yi amfani da shi yau. Kuma kafin na fita ta riga ta shirya ta kimtsa. Amma hana ta zuwa makaranta kika yi. Yabi. Ki ji tsoron Allah. Kina so ki gama da duniya lafiya?
Wallahi zan gama da duniya lafiya. Ni ko zan gama da duniya lafiya. Mun bakin ka mai kama da mai kambun baka. To ta Allah ba taka ba. Haka kurin to ka kwana da sanin cewa yau kwanan ka uku baka ba mu kuɗin abinci ba a gidan nan. Ni nake yin yanda ne na dafa abinci, ka zo ka bararraje ka ci abinci. Sannan ka ce mu wani ba zan gama da duniya lafiya ba. To wallahi ka kwana da sanin cewa da kai da ita a ƙarƙashi na kuke, a ƙarƙashin iko na kuke. Don haka sai abin da na yanke a cikin gidan nan. Kai bari in gaya maka fa, makarantar ma ba za ta ƙara zuwa makarantar ba. Sai mu gani, ki zo ki ɗau bokiti ki tafi ki ebo mu ruwa. Kuma na famfo nake so ba na rijiya ba. Da shi zan haɗa soɓo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya bi ki ji tsoron Allah. Yaushe rabanki da yin soɓan nan? Tun na ƙarshe da kika yi mutanen unguwan nan kaf kowa sai da yi amai da gudawa. Baki sake yi ba. Wallahi tallahi ki ji tsoron Allah. Ba mamaki irin azabtar da yarinyar nan da kike shi yasa sana'ar taki ma ba ta albarka.
Ba wani nan, sai dai in bakin ka ne ya kama ni. Dama ai ba sana'a kake so ba, bakin ciki kake mun kirikiri na gani. To wallahi rashin albarka sai dai ka gani akan wannan yar taka, ba dai akai na ba wallahi ko dana, sai dai ka gani akan yarka ga ta nan. Kuma sobo yanzu na fara, ta ɗau bokiti ta je ta ebo mu ruwa na famfo nake so ba na rijiya ba. Ato.
To wallahi ya kamata ki sani ita ƙudurar Ubangiji babu abin da ya isa ya hana ta ta yi tasirin abin da Allah ya so ta yi. A'a. Lafiya dai? Lafiya?
Wallahi na kasa tafiya ne na tsaya. Ka san yaro da shiga rai. Wallahi Suwaiba ce ta shiga raina. Kuma ka san wannan yarinyar Suwaiba akwai wata baiwa a jikinta wadda ina ganin za ta zama wata a nan gaba.
Allah ya amsa. Allah ya amsa.
Allahumma amin wallahi.
Allah ya amsa. Kai, Allah ya amsa.
Amin. Shine nake so da Allah ko da za ka bani lambar wayarka in ya so mu dinga ɗan magana idan wata ɗawainiyarta ta taso na makaranta ko kuma wani abin da Allah ka nemi ni ka gaya.
To amma ba hanzari ba. Kai mutumin ina ne?
Ni a unguwar nan nake, mu ne 'yan farkon layi a Engineers Lane, gidana ne ma na farko.
Layin masu halin nan?
A dai Engineers Lane a nan gidana ne na farko.
To, ai sai a baka lamba ba da
Yau.
Ba da.
Kullum sai na kirawo Malam Abba a waya domin in ji lafiyar Suwaiba. Daga ƙarshe kawai sai na yanke shawarar cewar in je in tinkare shi domin ya bani Suwaiba ta dawo.
Ke kuma fa daga ina?
Anti, ina kwana.
Daga ina nace kina ce mun ina kwana?
Yau. Amina, wannan yarinyar sunanta Suwaiba. Jiya muka zo da ita gidan nan da daddare. Za ta zauna tare da mu a cikin gidan nan har zuwa wani ɗan lokaci. Sannan kuma ina ta son ne miki bayani akan ta jiya da daddare amma baki saurara.
Dan Allah dakata da waɗannan labaran naka. Na ga dai nan gidanka ne. Kuma ai ba a kaina za ta zauna ba ko? Ina so ka sani, ka kwana da sanin cewa babu wani sakan ko mintuna da za ta yi a ƙarƙashin kulawata.
A safiyar na hango cewar rayuwar Suwaiba aji aji ce. Ta fita daga ajin matar uba ta shigo wani ajin da a gaba zai faɗi sunansa da kansa. Domin Amina tun da aka yi aurenmu ba ta so na bare abin da ya shafe ni. Ni kuma ba ni da niyyar ƙara aure da wuri, ba kuma zan sake ta ba domin ina gudun abin da zai shafi tsohuwar alaƙar iyayenmu. Shi yasa take yi min abin da ta ga dama. Na kasance angon da amaryar ta ƙaurace masa domin ta san ba zai kai ƙararta ba. A haka muke tsawon watanni ina sa rai za ta gyara halinta. Na tabbata tausayin Suwaiba ya sa na manta halin matata, na kawo ta, ashe kishiya na kai mata. Me kake tsammani idan kishiya ta tabbatarwa da kanta cewar kishiyarta tana ɗauke da cikin shege? Wannan shine yadda Amina ta ɗauki wannan al'amarin. Shine kuma makamin da ta ɗauka na rabuwa da ni. Ina ma a ce zan farka daga wannan mafarkin da nake yi. Wai wannan wace irin jarabawa ce mai cike da baƙin ciki.
Tabbas mun shiga baƙin ciki. Wai shin wani mara imani ne zai wa yarinya ƙarama haka ciki?
Bello, shi ne abin da muke so mu sani, amma wannan abin tabbas ba a gidana ya faru ba.
Of course yes. Ka san wani abu? Tabbas yarinyar nan fyaɗe aka yi mata tun kafin ka ɗauko ta. Wato dole mu bincika har gurin mahaifinta. Tabbas wani ya mata fyaɗe kafin ka ɗauko ta.
Babu yadda za a yi na bari mahaifin yarinyar nan Malam Abba ya samu wannan labarin.
Kada ka yi tunanin haka, Amina fa ta sani. Kuma tabbas tun da Amina ta sani dole shi ma ya sani. Kuma komin daren daɗewa dole zai buƙaci 'yarsa.
Kai. Haba. Ina? Ko a kani ban taɓa kawowa ba. Ki cuci kanki akan me? Ni wallahi ban taɓa tunanin ba kya son Mahmud ba.
Na ɗauka tun da aka riga aka yi wannan magana ta shiga ranki. Amma ki zo ki ɓoye abu a zuciyarki, ba za ki fito ki gaya mun ba. Ni ba irin wannan ra'ayin gare ni ba. Ke kin san ba zan maki auren dole ba. Kika zo kika cuci kanki da kanki.
Abba, na yi zaton zan saba ne na so shi a gaba. Domin ina ganin ban yi halacci ba idan na nuna maka ba na son shi, saboda irin ɗawainiyar da kai da ni har na girma. Yanzu ma halayensa ne suka bayyana kiyayyen da nake masa. Ba don haka ba wallahi Abba da ba za ka san ma me ke faruwa tsakanina da shi ba. Zan zauna da shi ko don saboda biyayyen da nake maka.
Amina, da ana ganin abin da ke cikin zuciyar mutum, tabbas da na zaɓa maki nagartaccen mutum da zaki aura. To, Muhammadu ya zama mara gaskiya kuma zai ɗanɗana kuɗarsa sakamako sanadiyar kashe aurenki da ya yi. Gashi ni kuma ba na so in ganki a matsayin bazawara.
Ai in mace ba ta son namiji ko ba ta tsoron zama bazawara. Don haka wallahi sai Mahmud ya da na sanin aure na.
Kin san Allah? Ni fa ban zaci fara haka kika tsani bawan Allah nan ba.
Ai ba za ki taɓa tunanin haka ba dama. Ai ni ban tashi sanin makiri ba ne ba ma shi har sai da ya kawo wannan shegen yarinyar mai kini bibin tsiya take ta neman toshe duk wani kofofin da nake son barin gidan can. Akwai ranar da kina fita daga gidan sai ga Mahmud ya shigo. Kullun zatansa zan yi girki saboda yana ajiye min kuɗin cefane. Wannan ranar ma ya ajiye min kamar yadda ya saba, amma bata sake zani ba. Dining table ɗina fayau, kullun tukwane na a wanke.
Kin ci abinci?
Na ji.
Anta Amina ce ta dafa ta baki?
A'a.
To shikenan, bari an hau sama. Idan na yi sallah sai mu fito, sai mu je ki raka ni siyo nama. Za ki ci nama? Mai kwaɗayi. Yawwa.
Abba, sannu da zuwa.
Suwaiba. To, abinci? Indomi mai zafi haka? Kai. Bismillah. Mai daɗi kuwa. Antinki ce ta dafa ko?
A'a, ni ce.
A'a. To dama kina dafa abinci ne?
Eh mana, anti Yabi tana sa ni in dafa a gidanmu.
Anti Yabi?
Eh.
To ai dan mugunta take sa kiki dafa. Gashi nan yanzu muguntar ta zo ta yi rana. Gashi nan hakin iya girki. Alhamdulillah. To. Wallahi. To da me da me da me kike iya dafa?
Abba, ni ka ci ko ka kwana.
A ga yarinyar nan ko? Suwai bakin iya girki. A'a lallai. To kai, amma masha Allah. Wato to wai yanzu.
Kin ga yarinya da tsufa? Ashe ki ce mai gadi kika zama.
Kamar yaya?
Ayo, mai gadi mana. Kin ga ba kya magana da mai gida. Ba kya abinci. Ɗakin ki daban nashi daban. Kin ga ko cikin bidola ya ɗauki ɗaya. Ko mai gadi ko kuma yar zaman kashe wando. Au, sorry, yar zaman kashe zani ake cewa ko?
Kin ga zan miki rashin mutunci, ki bar ni da abin da yake damina.
To ci ma zaune. Au.
Tashi, tashi.
Ya haƙuri kawas, ya haƙuri.
Na ga alaman ke ba kawar da za ta yana kuka ba ce. Tashi mu je raka ki.
Kin ga ke haƙuri, I'm sorry. Kin san dai akan ki ne sai inda ƙarfi na ya ƙare. Kuma wallahi yanzu haka ma na zo miki da wani abu kuma insha Allah za a samu mafita.
Wani buƙata? Bayan abazawara zan fito kuma. Ni kin ga fa, ni fa daga ranar da aka haɗa ni da shi, wallahi na ji kwata-kwata ba na son shi, na ji kawai ni bai fa kwanta mana ba.
Haka kurin aka haɗa ni da mutum, mutum ya kai wajen shekara 40 da wani abu. Wai aka kama aka haɗa ni da shi, babu wata ƙwaƙƙwarar fahimta tsakanina da shi, ba soyayya ba komai, mutum boko ya riga ya cinye mishi tunaninsa. Aka haɗa ni da shi. Ke bari in gaya miki, ni fa yaro na so mai kasa da shekara 30.
Suna gudun kada su haɗa ki da wanda ba za ki ji daɗi ba. Su kawai so suke su riƙe su haɗa ki da wanda zai riƙe ki amana. Babu ruwansu da maganar soyayya. Amma fa kuma ke ma da laifinki. Na tabbata da kin nuna musu ba kya so, na tabbata ba za su aura miki shi tun farko ba.
Ai kuma idan na nuna Abba zai haƙura, amma fa daga ranar na riga na kulle duk wani kofofin alheri da ke tsakanina da shi.
Ban gane ba.
Zai daina min komai na buƙatu. Kin ga daga ranar da na ce mishi fa na yarda, ya samu naira miliyan 1.5 a account ɗina. Ke ya dama ce mun yayi bayan an yi aure zai mun ciko. Cikon ma yanzu nake jira, sai kuma wannan daman ta samu.
Wai yanzu kina nufin da gaskiya yarinyar nan ciki ne da ita?
Baki yadda ba kenan. Gashi.
Kuma kin faɗa an yadda?
Ras kuwa zan mishi ƙarya ne? Allah ne ya dubi halin da nake ciki ya bullo min da wannan hanyar yadda zan yi rabu da shi cikin sauƙi ba tare da babana ya bacin rai ba.
Za a ga laifinka idan aka ji.
Menene dalilin da yasa za a ga laifina?
Idan ka duba yanayin kes ɗin da yadda girmansa yake a gurin mutane.
Haka ne, amma Amina ce kaɗai take ganin girmansa. Saboda shi ma ta riƙe shi a matsayin hujja na rabuwa da ni.
Kafin ya baza gari kenan.
Kai.
Hello. Ok, ga nan zuwa.
Ina za ka kuma?
Asibiti ne suka kira.
To.
Suna neman baban yarinyar wai ta faɗa.
Hai. Salamu alaikum. To, to, to. To ga nan zuwa. Eh, ga nan zuwa. Mahaifin Amina ne tare da mahaifina. Wai yanzu suna son ganina.